أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مؤتي داود ولقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Muna yi Allah godiya jalla fi ula wanda ya ara mana rayuwa zuwa wannan yammaci na Talata, 25 ga Ramadan na 1446 bayan hijira, 25 ga watan Maris na 2025 miladiya. Allah ya sada mu da alkhairin wannan yammaci, ya tsare mu daga sharrin da ke ciki. A majalisin tafsirin Alkur'ani mai girma a Jami'ar Sahaba da ke birnin Kano. Akwai tambaya ko? Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yake cewa malam, so da dama wani lokaci sai ka ga mutum idan yana da buƙata a wajen Allah ya yi masa ya zama misali, da zarar kuma buƙatar ta biya sai ya fantare. To malam, ya irin wannan yanayi yake a wajen shari'a?
Eh to, ya zama tsilla-tsilla, kuma ba haka aka so ba. Duk da ita wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam umuman, to amma ta fi a wajen wato kafiri ko munafiki wanda yake mai raunin imani. Allah ya yi wannan shaidar akan ɗan adam. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cewar wa idza massal insana dhurru da'ana li janbihi aw qa'idan aw qa'iman falamma kashafna anhu dhurrahu marra ka'an lam yad'una ila dhurrin massah. Kuma kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya sake faɗa cewa wa idza masahu sharru kana ya'usa. Sannan kuma a wani wajen Allah subhanahu wata'ala ya sake tabbatar da wannan ɗabi'a ga ɗan adam cewa wa idza massahu sharru fa dhu du'ain arid. Ga sunan dai burjik, idan ya shiga matsala wato addu'arsa mai faɗi ce, mai tsawo, amma idan ya samu lafiya to shikenan makatau, wai balaguro a kiyama an ji Bahaushe, ya ka ji shi shiru. Kuma kamar da Allah ya faɗa, innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'an illa almusallin alladhina hum ala salatihim da'imun. Allah ya ce shi ɗan adam wato an halicce shi a hali irin na alhala, wato hali wanda yake da yawan raki idan an rafke shi da wata jarraba, sannan kuma kura ga kwaɗayi gaban tsoro. Za ka yi ta jin ƙorafinsa da cece kucensa, gari ya ci wuta, shugabanni azzalumai, kaza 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 kaza. Amma da an jawo shi an ɗan lasa masa, shi ma an sa shi daga ciki, sai ka ji shiru, Bauchi ya ci shirwa. Yayi ba dai malam ba, sai ka ji shiru. Amma jiya da shi ake ta Wato ƙorafe-ƙorafe da cece-kuce da zagin shugabanni, amma da zarar an cicciɓa shi ya haye, ya shiga cikin cycle, to sai ka ji shiru. Haka kuma Allah ya gaya mana maganin wannan ɗabi'a cewa illal musalli allazina hum ala salatihim da'im. Dawwama akan sallah da kula da sallah suna saita zuciyar mai yinta. Kamar yadda muka sani, akwai amradul qulub, akwai cututtukan zuciya, akwai kuma a'malul qulub, ayyuka na ibada na zuciya, wanda su malaman tauhidi sun fi bai wannan ɓangaren muhimmanci fiye da ayyuka na gangar jiki ko kula da gangar jiki, kamar yadda Sheikh Islam ya littafi akan a'malul qulub. Zuciya idan ta saitu, insha Allah shine gangar jiki zai ɗau seti. Amma duk yadda gangar jiki ta ginu, take da kyan diri, idan zuciyar wato ba ta da lafiya, haka za ga tasiri a tasarrufa ɗin mai wannan zuciya. Don haka suka kasa zukata: akwai alƙalbul salim, akwai alƙalbul mayyit, akwai alƙalbul marid. To ya danganta da inda zuciyar mutum take. Gwargwadon saituwar zuciya da gyaruwarta, gwargwadon yadda insha Allah waɗannan ɗabi'u za su yi ƙaranci. Gwargwadon cutar da ke cikin zuciya da kuma rauninta, gwargwadon yadda waɗannan ɗabi'un za su bayyana ƙarara. A shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah yakrahu lakum qila wa qal wa wa'd al banat wa man'an wa hat. Mutum ya zama mai kwaɗayi amma kuma marowaci, shine alhala. To duka dai a taƙaice ya danganta da raunin imani ne da kuma cutar zuciya ke haifar da wannan. Kuma ba lalle wanda yake da wannan ɗabi'a a ce masa kafiri. To amma shi kafirin dama can zuciyarsa qalbuhu mayyit. Saboda haka irin waɗannan ɗabi'u a zahiri suke, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barri idza hum yushriku. To kaga wannan cutar ita ta sa idan sun shiga uku sau uku sai su koma muwahhiduna zalla, amma idan sun taka tsandauri kuma sai su koma shirkarsu. Amma suna ma mutanen na yanzu, da lokacin wahala da lokacin walwala duka san makal shirka suke ta tafka. Su kafirai irin su Abu Jahal, Abu Lahab, in sun shiga uku za su koma suna wayyo Allah shi kadai, wayyo Allah, wayyo Allah. Amma da sun ga ruwa ta sha sai su koma shirka. To amma namu abin takaici, mutum ya zama Kala Kato. Lokacin tsanani yana kiran wani ƙato, lokacin walwala da farin ciki da murna yana godiyar wani ƙato. Kaga double knockout kenan, batan basira. Yawwa, bai kamata mutum ya kira wani ba Allah ba a lokacin tsanani. Amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu su. Don haka dai a taƙaice matakan mutane kala-kala ne, ya danganta da tauhidin mutum da lafiyar zuciyarsa da kuma ilimin addininsa. A ko akasin haka shi ne zai riƙa wannan. To amma shi Allah yana son a gode masa, kamar yadda baya so a butulce masa. Idan ya jarrabe ka, to ka siffantu da ɗabi'ar imani. Idan iya baka ni'ima, ka siffantu da ɗabi'ar imani. Idza kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu lahu khair, in asabathu sarra shakara fa kana khairan lahu, wa in asabathu dharra sabara fa kana khairan lahu, wa laysa dhalika illa lil mu'min. Annabi ya ce lamarin mu'mini akwai ban mamaki da ban sha'awa. Idan ni'ima ta same shi sai ta gode wa Allah kuma ya kyakkyawan amfani da ita, Wajen godiyar Allah, i'malu ala Dawud shukra. Idan kuma wata jarraba ta same shi, to sai ya yi haƙuri. Don haka mahaƙurci a lokacin jarrabawa, mai godiya a lokacin fantamawa da ni'ima da walwala. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ya biya buƙata.
Amin wa iya.
Malam yake cewa ya je neman aure. Sai mahaifinta ya ce ai a gidan nan ba a ba wa mutum aure sai ya zo da haddar kaso 1/3n Ƙur'ani.
Yayi.
Shi ne yake cewa sai ya tashi ya tafi ya je yana ta fafatawa. An samu kaso 1/3.
Yawa.
Sai yake cewa to malam, wannan sharaɗin ya yake? Sannan kuma shi wannan karatu da ya yi tsakani da Allah ne ko kuma?
To, kai ma dai ai ka biyo kanka ansa, kuma soja malamin kansa. Sharaɗi ya yi ƙwarai kuwa, duk abin da aka sharɗanta maka matsayin sadaki ko dukiyar aure, in dai ba haram ba ne, ya yi. Sadaki ba shi da haddi, zai iya zama kuɗi, zai iya zama kadara, zai iya zama karatu. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aurarwa da wani sahabi wata mata a bisa sadakin ya koya mata Suratul Baqara. Yayi aka ce kawai ce ba shi da komai. Annabi ya ce, hal ma'aka shay'un min alquran? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce na haddace Bakara da sauransu. Ya ce to sadakin ta ka je koya mata suratul. Kaga ilimi zai iya zama sadaki. Don haka idan iyaye sun gindaya sharaɗi na Alƙur'ani, to shikenan. Duk da dai kuma wannan bai hana a ƙara wani abu na ihsani ba, inda sadaki mallakar mace ce ba iyayenta ba. To amma dai watakila su sun yi wannan sharaɗi domin kwaɗayin yarsu ta je gidan Ƙur'ani kuma ta taso a gidan Ƙur'ani, saboda abin takaici da yawa yanzu za a saukar Alƙur'ani a makaranta tsakanin maza da mata, yaya kasan yake kasance? A gani? To sai a zo a sha wahala, iyaye da malaman makarantu su gina 'yan mata, a haifar da hafizai, a haifar da alƙari'at. Kawai wani can wani dususu saboda yana da kuɗi, kawai sai ya zo ya baza kuɗi ya wub da ita, shi ko bihin bai sani ba. Daga nan shi Alƙur'ani in bai sami atmosphere da zai ci gaba da haɓaka ba, me yake faruwa? Sai ya zube. Duk wahalar da iyayenta suka sha da malamanta duk ta zama haba'an mansura. Amma kamata yi ta sami ƙwarya-ƙwaryan alaramma, a zo a dinga tukuri ko ana kwami, ana cin takarda. Ai in bai iya ba, kaga ita ta iya. Sai a yi ta kisar marigayi Sheikh Malam Bawa Mai Shinkafa, Allah ji kansa. Wani ya zo, matarsa tana makaranta, ta yi karatu, shi bai yi ba, yana ta gujiba gujiba. Ran nan ya dawo ya zauna, sai ta ɗauko littafi, sai ta ce mai gida, sai ta buɗe, ta ce da Allah tunamin nan ma mai ake nufi, na manta. Shi ko gogon naka ko alo an baki wajen mai sani. Amma da yake ɗan duniya ne, tabarmar kunya da hauka ke naɗe ta. Ya ce yanzu nan ɗin ne baki sani ba, irin ta zirki ɗan Muhammadu ko da himma dai ɗan Shehu.
Ya ce nan ɗin baki sani ba, duk wahalar da nake sha da biyan kuɗin makaranta da sayan uniform da kaza kaza, baki iya wannan ba. Fu sai ya fushi, wai ya yi fushi. Sai ya je wuf ya sayi littafi, ya zo wajen malam ya ce da Allah malam a koya min daidai nan wajen, daidai nan ɗin nan yanzu nake so, daga baya na dawo. Eh, to shi ne dawo ya ce ɗauko mu gani, wai ya huce. Eh. To kaga haka ake so, ka je ka kwaso hafiza, kai kuma ko alamtar kai ba ka haddace ba. Dangane da haddarka kuwa ka zama muhajir Ummu Qais. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Yawwa. Aw kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. To amma sai kai ta al-Imam Sufyan al-Thawri ya ce ta'allamna al-ilma la lillahi fa aba Allah illa an yakuna lillah. Asali mun nemi ilimi ba dan Allah ba, amma Allah da hikimarsa da baiwarsa sai da ya canza mu da ƙarfi, ilimin ya koma ya zama domin Allah. Ƙwarai kuwa, da yawa hatta masu shiga musabaka asali ai ba da Allah suke hadda. Yawwa, dan shi ma ya samu kujerar Makka, ya samu yar mota haka ya yi da ita daga nan. Saboda haka ko da da farko baka yi dan Allah ba, sai kai ƙoƙari ka mai da aniyar ka yanzu ka koma saboda Allah, kuma kar ka sare. Yawwa, ko ka je da rabin Qur'ani ka yi da yar mutane, to kuma a zo a ja dare a ci gaba da kwami. Don kai haka insha Allahu shikenan ruwa ta sha. Wallahu a'lam. Amin. Alhamdulillah, jiya mun kwana na jin ƙarshen aya ta 14, za mu tashi aya ta 15 ke. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا. قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا. قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
ولقد كان هؤلاء المنافقون عاهدوا الله على يد رسوله من قبل غزوة الخندق لا يفرون إن شهدوا الحرب مرة أخرى ولا يتأخرون إذا دعوا إلى الجهاد ولكنهم خانوا الله وخانوا رسول الله ويسألهم عن ذلك العهد وكان عهد الله مسؤولا. Kamar yadda muka gani da ayoyin da suka gabata, su munafukai akwai masu zagon ƙasa da kuma sace gwiwar sauran mumine mayaka ta hanyar nuna cewa ba su da wani matsayi su koma gida, da kuma waɗanda suke neman uzuri na ƙarya cewa gidajensu wato sun basu tuƙui al'aura, babu tsaro, babu kariya, don haka suna so su koma su kintsa gidajensu. Allah ya karyata su cewa in yuriduna illa firara, kawai tserewa suke so su yi. Sannan da a ce rundunonin arna sun shigo Madina ta kowace nahiya, suka nemi munafukai su yi ridda su koma kafirci, da sun yi.
Wa ma talabbathu biha illa yasira, da ko ba su zauna a Madina ba sai lokaci ɗan kaɗan, Allah zai tumɓuke su gaba ɗaya. Shine Allah ya ci gaba da cewa laqad kanu ahadullah, kuma ai da tabbas sun yi wa Allah alƙawari, la yuwalluna al-adbar, cewa duk sanda aka sake karan batta aka gwabza ba za su taɓa juyawa wato da baya ba. Wa kana ahdullahi mas'ula, kuma alƙawarin Allah abin tambaya. Da yawa mutum yakan yi alƙawari cewa in Allah ya biya masa buƙata kaza kaza kaza, shi kuma zai wa Allah kaza kaza kaza, amma idan Allah ya biya masa sai ya bi sai ya dogi. Wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. Falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw mu'ridun. Irin su karo da ke fama da katun laushi, yana yi Annabi Musa ya addu'a Allah ya kawo kuɗi. Ka san da yawan mutane su dai a ba su kuɗi. Allah ji malami uban malamai yana da wani a wani lokaci ya ji wani ya ba Allah ka bani kuɗi, Allah ka bani kuɗi, Allah ka ba, har ya ce kai, ya ce kai, ya ce ba ka roƙon komai, ka roƙi gafara man. Ya ce da ya duba ya gan shi shakara maka Allah, Allah ka yi mun gafara, Allah ka yi mana gafara. Da ya gota shi ya ce sai ya koma addu'a sai yana Allah ba ni kuɗi, Allah ba ni kuɗi. Ya ce da malam ba a Kano yake ba, shi yasa bai san matsalar rashin kuɗi ba. Wani kuma ya je Hijir Ismail, yar katangan nan indararo, yana ta addu'a, Allah ka bani mota, Allah ka bani mota. Kun san layi ake ana ta turmutsutsu. To sai Allah ya kawo wani a bayansa yana jin Hausa, shi kuma yana so ya shiga ciki. Sai da ya ji addu'ar wannan sai da kika faɗa, sai ya ce kai, sai ya sa hannu a jakarsa ya dumbuzo dala, ya ce hango je ka sai mota, gafara ka wani. Eh eh mana. To kaga wannan shi addu'arsa ta shiga ko? Amma Allah ya ba mu mota mai lafiya. Saboda haka wato yin alkawari ga Allah ka saba matsala ce, sai Allah ya maka sakandamin munafurci. Fa a'aqabahum nifaqan ila yawmi yalqawnahu. Da suka saba Allah alkawari sai Allah ya musu sakandamin munafurci a zuci, har abada ba za su iya fizgewa su rabu da shi. To hakan kai wa Allah ƙarya, har kai yadda Allah ya rubuta ka a matsayin kazzaban, to sai ka yi da gaske za a goge ka. Allah tsare mu. Don haka Allah ya ce kullun yanfa'akumul firaru, ba dai kun zura a guje ba. A Uhudu Ibn Salul ya mazaye da jama'a wajen mutum 300 da toliya sun kwarewa musulunci baya. To haka kuma a yanzu sun haɗa kai da kafirai arna da Yahudawa wajen kwarewa musulunci baya. To rashin hankali irin nasu suna ga in sun gudu ruwa ta sha. Shine Allah ya ji hankalinsu cewa qul lan yanfa'akumul firaru, ka ce gudu ba zai tsinana muku komai ba. In farartum min al-maut aw al-qatl, in dai gudun da kuka yi wai kun yi gudun mutuwa ne ko gudun kisa a fagen daga, to wa idan la tumatta'una illa qalila, ko da kun gudu a zahiri kun sha, to magana ce ta ɗan lokaci kurum, za ku ɗan fantama kafin ko mala'ikan mutuwa zai gub da ku. Saboda haka wanda yake gujiya, shi yasa aka ce gudu a fagen daga babban zunubi inda yaƙin musulunci ake yi. At-tawalli yawm az-zahf yana da cikin manya-manyan zunubai guda bakwai. Illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'a. Haka kuma in mutum ya gudu, jin daɗi ne ɗan kaɗan, Nawa ne suke guduwa su yi gudun gara su tadda zago? Allah jigan ɗan zago. Amma dai wato akwai rashin hankali mutum ya guje wa taimakon addinin Allah, sai ya je kuma ya fada cikin alaƙaƙai da ƙaƙanikai. Sai dai idan ya zama dole mutum ya ɗan mazaya ya ja jiki, to wannan kuwa kamar yadda Suratul Anfal ta gaya mana. Qul man dhal ladhi ya'simukum min Allah, ka ce wane ne wanda ya isa ya ba ku kariya daga Allah, in arada bikum su'an aw arada bikum rahma, idan Allah ya yi nufin ku da cuta ko ya yi nufin ku da rahama, ba wanda ya isa ya hana ko ya sa. Wala yajiduna lahum min dunillahi waliyyan wala nasira, ba za su taɓa samun mataimaki ko majibinci a gare su koma bayan Allah ba. La malja wala manja min Allah illa ilaihi, ba maɓoya ba mafaka, in dai Allah ne, dole ko an tafi sai an koma wajensa. Ko da arni ne kuwa, za ka ji in ya tafi, ya tafi, ya tafi, a ƙarshe sai ya dawo yana "Oh my God, oh my God, oh my God, wayyo Allah." Tsoron Allah maganin wayyo Allah. Saboda haka a wannan aya ragargaza ce akan munafukai masu tunanin cewa in sun gudu ruwa ta sha, ko kuma wato sun buya. Ka duba lokacin da Abrahata ya je zai rushe Ka'aba, da Allah ya turo musu da dandazon tsuntsaye bataliya bataliya da makamin ƙare dangi na tarmihim bi hijaratin min sijil musawwamatan, kowanne an yi marking ɗin sunansa a jikin dutsen da zai kwasa-kwasa da shi domin a sami wato proper target, kada missing ɗin target. Musawwamatan inda rabbik. So haka in Allah yana so ya yi tankaɗe da rere a cikin al'umma, sai ya aiko da wata masifa, duk wanda ake so a tsame shi, duk inda yake sai an cin masa. Kamar masifar corona, la barakallahu fiha wala a'adahu Allahu alaina. Kaga da corona ta zo, aka yi tankaɗe, aka yi rairayi, wanda za su tafi suka tafi da hukuncin Allah, wanda za su kamu suka kamu. Ko da kuwa makirci ne asalinta da kutungwila da kissa irin ta Turawa da Yahudawa, kuma a lokacin haka muka yi ta faɗa, amma da yawa wato ba su fahimta ba, sai daga baya yanzu ake gano cewa akwai lauje a cikin nadi. To ire-iren waɗannan masifin fitintinin waɗanda suke man-made suna nan, ba dainawa za a yi ba, ba kuma fasawa za a yi ba. In ka riƙe Allah, wallahi tallahi sai Allah ya kuɓutar da kai. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. To haka, amma idan ka riƙi wani fanko ba Allah ba, to sorry for you now.
قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا. أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت، فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير. أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا.
قد يعلم الله المعوقين منكم، tabbas Allah yana sane da 'yan hana ruwa gudu daga cikinku, والقائلين لإخوانهم هلم إلينا, da.
Da waɗanda suke cewa ‘yan uwansu munafukai, ku taho zuwa gare mu. Wala yatuna alba'sa illa qalila, amma duk lokacin da za a yi gumurzu da karan batta, ba sa fita sai ‘yan kaɗan daga cikinsu. Wannan aya Allah sake ƙwanƙwasar munafukai. Akwai waɗanda suke ‘yan hana ruwa gudu, akwai waɗanda suke ‘yan propaganda, akwai waɗanda suke wato ‘yan yaɗa jita-jita, dukkaninsu dai ‘yan hana ruwa gudu. Al-mu'awwiqina daga al'i'aqa, akan cewa nakasashe, wato ahlul i'aqa, wanda yake da nakasa. To amma a nan an yi isti'ara cewa su ɗin ‘yan hana ruwa gudu ne daban-daban daban-daban daban-daban. Wasu da dukiyarsu suke hana ruwa gudu na addini, wasu da kujeran mulki, wasu da propaganda, wasu da yada al'arajiz, waɗansu kuma da gulma da kutungwila. To dukkaninsu suna nan gungu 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 idan mutum ya san su. Amma sai Allah ya musu kuɗin goro a nan cewa Allah yana sane da su, kuma yana sane da abin da suke yi, kuma bugu da ƙari yana sane da yadda suke wato hana 'yan uwansu su taimaki addini ko su je wajen yaƙi ko su fita fagen daga, suna cewa a je wajensu. Dama dai su kam ba sa fita sai kaɗan, kamar yadda idan an je an ci nasara su zo su yi ta cizon yatsa, ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima. Idan kuma Allah kawo jarrabawa, to sai ya noke ta maganganu da gunaguni, dama dai ai mun gaya muku duk alkawarin ma bula ne. Eh, wa namna'akum min almu'minin ko to haka. Amma dukkaninsu a sara da sassaƙa ba sa hana gamji tofo inda musulunci. Allah ya sake tona musu asiri, ce ashihatan alaikum. Su irin waɗannan rukunin mutane munafukai masu hana ruwa gudu, wato tantiran marowata ne, zumbulaye ne, zumbula kakan marowata akan dukkanin abin da zai amfane ku ku musulmi na gaskiya ba za su bari ba. Shine ashiha, jam'u shahih, wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Saboda haka ashihatan alaikum, masu tsananin ruwa ne akan ku ku. A lokaci dai kuma fa idza jaa al-khawf ra'aytahum yanzuruna ilayka taduru a'yunuhum. Idan wato abin tsoro yayi musu bazata, ya zo ya mamaye su a Madina, sai su dawo wajenka su curko curko, suna jujjuya idan duna gare ka, ina ne mafita, ya za a yi? Kallazi yughsha alaihi min al-maut, sai su zamto yanayinsu wato da jujjuyawar idansu kamar dai mutumin da alamun mutuwa suka fara sauka a kansa, ya fara suma, idan duna suka fara kakkafewa, haka za ka ga saboda tsabar tsoro da raki suna yi maka ya manzon Allah. Fa iza dhahaba al-khawf, amma da zarar tsoro ya kurinye, an dawo wato kwana lafiya tashi lafiya, sai su koma normal business. Salaqukum bi alsinatin hidadin, sai su wato far muku da harasansu masu kaifin tsiya da kuma miyagun maganganu da ɓatanci kala-kala. Ashihatan alal khair, kuma waɗanda suke masu rowar alkhairi, su ɗabi'unsu marowata, sannan bakunansu ma marowata wajen rashin faɗar alkhairi da kuma faɗan tilin sharri. Allah ya ce ula'ika lam yu'minu, waɗannan ba su yi imani na gaskiya ba. Fa ahbata Allahu a'malahum, don haka Allah ya rushe sauran aikin ma da suke yi. Wa kana zalika ala Allah yasira, yin haka abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Duk wanda yake wasa da addini ko yake ƙoƙarin yaudarar musulunci, to Allah zai wasan kura da shi ranar lahira, ya rushe aikin da ya yi, sannan kuma a ce ya je ya nemo imaninsa ko haskensa filin alkiyama. Da ya tafi a wata irin ta munafukai, in an ce qila irji'u wara'akum faltamisu nura, sai su juya sun ɗauka a nan ake nufi.
Alhali ana nufin ai tun a duniya mumine suka yi cajin imaninsu, kamar yadda mutum yake cajin wayarsa da daddare, da ranar throughout ya ta amfani da ita. To haka yanzu kowa yana cajin na'urar imaninsa. Ranar lahira akwai inda za a shiga duhu dudun, hasken imanin mutum shi zai haska. To su munafukai ba su da na'urar imani, ba su da haske, don haka sai suke wa mumine masu haske bi ta zaizai. Sai a zo wajen jan daga, sai a ce qila irji'u wara'akum, kuma hukumar baya ku nemo hasken, sai su koma ruhu, wa duriba bainahum bisur. Kai sai a ja wata katanga mai kama da na'urar air condition, batinuhu fihi rahmatu wa zahiruhu min qibalihi al'azab. Daga nan za su yi tabal koko suna alam nakum ma'akum, a tare muke da ku a duniya ba, a wajen tamsiri da wajen sallah da wajen kaza kaza kaza. Ƙarya kuke, yawwa, ƙarya suke. Saboda haka Allah a nan su ma zai saka musu da irin abin da suke yaudarar muminai a duniya. Allah zai rushe aikinsu, a ƙarshe kuma a gargada su zuwa wuta. Allah tsare mu. Na'am.
يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأت الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا.
Munafukai suna cikin tsoro wa zalamin damis, suna zaton har yanzu cincirin da rundunonin kafirai suna nan ba su tafi ba. Wa in ya'til ahzabu, kuma da a ce rundunonin na gangamin kafirai za su sake dawowa, to da sun yi fatan cewa law annahum baduna fil a'rabi, ina ma suna can, wato rigage da ƙauyuka sun narke sun zama ƙauyawa. Yas'aluna an anba'ikum, suna can suna bin diddigin labarin kuku. Walau kanu fikum ma qatalu illa qalila, yau da a ce ma suna tare da ku din ma ba za su tsina na komai ba, illa qalila, sai abu ɗan kaɗan da ba a rasa ba. Kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa wato in ma sun kasance tare da ku ɗin a fagen daga, to za su yamutsa hazo, su tada ƙura, su kawo hargitsi, kamar yadda Allah ya faɗa a suratul Tauba: law kanu fikum ma qatalu la'awda'u fikum law kharaju fikum illa khabala wala awda'u khilalakum yabghunakum alfitna. Haka za su yi ta tada ƙura da tada fitina. To amma su ba su ma san cewa sun tafi ba, tuntuni Allah ya tarwatsa su da guguwa da kuma rundunonin mala'iku da an tarwatsa su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda wato ƙwarewa irin ta yaƙi, yaƙi kaso 70-80% ya gina kan me? Ha? Intelligence gathering data, samun labarai ta hanyar leƙen asiri da kuma abin da ake kira general surveillance. Kafin akwai 'yan sintiri da 'yan fararen hula da za a aika kawai su zo nan su saje da mutane. Wataƙila ma yanzu akwai su tsundum a nan. Hey, za su zo su ji wainar da ake toya. To daga nan ake bin diddigi har a ɗau mataki, intelligence report. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana wannan yanayi na gaba su yaki baya da Musa, sai ya zaɓo confidential sakatarensa, shine wa? Zaid. A Zaid ai Allah rama ne gangara. Huzaifatu bin al-Yaman shine confidential secretary na manzo Allah. Topical secret ɗin annabi galibi Huzaifa ne san su. Ko adadin munafukan nan 300 da toliya, annabi bai gaya wa Sayyidina Abubakar ba, bai sanar da Umar ba, bai sanar da Uthman ba, bai sanar da Aliyu ba, Amma ya gaya Huzaifa bin Yaman. Har ma Sayyidina Umar, saboda tsoro da takawa irin tasa, sai ya zo ya samu Huzaifa ya ce, "Ina gama ka da Allah, ko Annabi ya ambaci sunana cikin munafukan nan da ya gaya maka?" Radiyallahu anhu. Shi yasa suka ce shi munafurci, wato la yakhafu minhu illa almu'min, ba mai tsoron munafurci sai mumin, ba mai sakankancewa da munafurci sai munafiki. Ya ce baka ciki, amma kar wanda ya sake tambaya ta, ba zan gaya masa. Don haka daga nan idan an ga wanda ake da question mark a kansa ya mutu, idan Annabi ya je sallarsa sai a ce to ba shi ba ne. Idan kuwa ga Annabi wane ya mutu, aga Annabi ya ce ku je ku ji da mamacinku, to sai a ce shi ne. Ai don haka da Annabi ya bar duniya, sai na Umar sai ya ce ku je ku gani Huzaifa ya fito wajen sallarwa ne. In ya fito sai ce ta to shi ke. Idan Huzaifa bai fito ba sai ya ce a to shi ne. To haka Annabi ya tura Huzaifa, wato yi kundin bala, ya tsallaka ramin, ya je cikin rundunonin arna ya kawo masa rahoto. Maza gumbar dutse. Ga su waɗansu suna fitsari a wando saboda tsoro, amma shi an ce ya shiga cikin su je kawo labari, situational report. Saboda haka sai da dare ya yi dare ya je ya kurɗaɗa cikinsu. Yana zuwa daidai lokacin Commander General Abu Sufyan ya ba da umarnin cewa a tara kowa zai jawabi. To amma sai shi ma da yake ƙwararre ne sai ba da security signal, ya ce amma kowa ya san waye a gefensa. To shi kuma Huzaifa ya riga ya shigo tsakiyar arna, kuma Commander General ya ce kowa ya san waye a gefensa. Ai kafin a ankara sai kama hannun na dama, ya kama hannun na hagu, ya ce kai wane ne? Ya ce wane wane ne. Kafin shi kuma ya tambaye sai juya ya ce kai kuma wane ne? Shi kenan kafin su tambaye shi kuma komanda ya fara jawabi. To in ba wanda yake da ƙwarewar intelligence ba, da bai zama gawa ba. Yawwa, to kaji. Saboda haka yana gama bayani ya ce shi fa wannan yaƙin ya ishe shi, saboda haka shi kam ya tattara koma ƙasansa ya tafi. Haka Abu Sufyan ya bayani, wanda ya ga zai zauna a ruwansa, ni dai na tafi. To daga nan Allah ya tarwatsa su. Huzaifa ya kawo manzon Allah security report cewa Allah ya tarwatsa abokan gaba. Abu Sufyan ya yi jawabi, gashi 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 gashi. Don haka wato kafin ai komai, ya kamata shugabanci da jagoranci ya zamto yana kula da mayaka ko jama'a san ba haka ba yanzu yanzu za a samu 'yan ɓata ruwa su jefa jita-jita su raba kan mutane. Na.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Tabbas wallahi kuna da kyakkyawan abun koyi game da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma liman kana yarjullah, ga wanda yake wa Allah kyakkyawan fata, kuma yake wa ranar lahira kyakkyawan fata, kuma ya dukufa wajen ambatan Allah da yawa da yawa babu iyaka. Wannan aya duk da ta zo a siyaki na wato yaƙi, to amma aya ce amma a rayuwar manzon Allah gaba ɗaya da kuma rayuwar kowane musulmi. Dukkanin wato wanda yake neman madubi shakallo, wanda yake neman abun koyi ta kowace fuska, to ya je karanci rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Idan kai ɗin malami ne kake so ka samu samfur, je karanci rayuwar manzon Allah da malintarsa. Idan kai limami ne haka. Idan kai alkali ne, manzon Allah shine chief judge. Idan kai wato jami'in tsaro ne, manzon Allah shine commander general a fagen daga. Idan kai ɗan kasuwa ne, manzon Allah international importer ne da exporter, wanda yake ɗiban kaya ya tafi zuwa ƙasashen waje, wanda wannan ita ce ma ta jawo masa Allah ya yi ƙaddari uwar gidan da ta bashi kuɗi, ta bashi kaya, ta bashi jari, da aka kawo mata rahoto da ribar da ya samu, sai ta ga kai, gara ta yi ƙoƙari duk yadda za a yi ta yi wub da shi ko. To ka gani, kai irin naka kasuwancin ya hake yi da kake zuwa China ko kake zuwa Dubai ko kake zuwa ina ne misali, da cuwa-cuwa da wuru-wuru da zaftare quality na abin masarufi, haka dai gashi nan. To haka ba kai koyi da manzan Allah. Idan zaman aure ne, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, idan kai one star general ne, manzan Allah nine star general ne. Ya mutu ya bar mata tara, ya auri 11 a rayuwarsa, ya saki wasu, wasu kuma sun rasu ko yawwa. Allah ya ba shi wannan damar domin wato karantar da 'yan baya. Sannan kuma akwai hikimomi daban-daban na siyasa, na zamantakewa, na tausayi da ya sa manzo Allah ya zama abin koyi a ɓangaren wato auratayya. Haka dai kowane saƙo na rayuwa Allah ya mai da manzon Allah shakallo. Don haka shi da kansa yake cewa a wato addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Allah shi ya ladabtar da ni kuma ya kyautata min ladabi da tarbiyya. Na'am.
ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما.
Mun ji irin yadda munafukai suka yi taɓarin zance lokacin da suka ga cincirin da rundunonin arna, suka ce alkawarin Allah da na manzon Allah dubbula ne, wal iyazu billahi. To amma su masu imani ba haka suka yi ba. Walamma ra'al mu'minuna al ahzab, lokacin da mu'mini na gaskiya suka ga cincirin dan wato rundunonin arna, qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu, suka ce wa ai dama abin da Allah da manzansa suka yi mana alƙawari kenan, wa sadaqa Allah wa rasuluhu, kuma Allah da manzansa sun yi gaskiya, wa ma zadahum illa imanan wa taslima, babu abin da wanda ya ƙara musu illa zunzurutun imani da kuma sallamawa da miƙa wuya. Wannan kuma shine bambancin munafiki da mumin. Na'am.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
Min almu'minina rijal, daga cikin muminai akwai waɗansu mazaje na musamman, sadaqu ma ahadullah alaihi, sun cika wa Allah gaskiyar alkawarin da suka yi wa Allah. Faminhum man qada nahbahu, daga cikinsu akwai wanda ya cimma muradinsa, yayi shahada a fagen daga. Wa minhum man yantazir, daga cikinsu kuma akwai waɗanda sun kasa sun tsare, suna nan ba gudu ba ja da baya, su ma suna jiran nasu wa'adin. Wa ma baddalu tabdila, ba su taɓa canza wa Allah canza alkawari ba irin na munafukai. Wannan kamar yadda ake faɗa, ɗaya daga cikin sahabbai, wato da ya je yaƙin Uhudu, aka yi masa sara suka, aka yi fata-fata da halittarsa, ba iya gane gawarsa ba, an yi masa musla ko tamthil a ɗabi'ar arna, a kashe mutum a yi wasa da wato wuka a jikin fuskarsa, ko a yanki kunnensa, ko a yanki harshensa.
Wannan haramun ne a musulunci, ko kafiri ne kuwa. Wa idza qataltum fa ahsinu al-qitla wa idza dhabhtum fa ahsinu adh-dhibha. Haka manzo Allah ya ce, in za ku yi kisa ku kyautata kisa, saboda ƙarshen wahala dai ba mutuwa ba, shikenan mutum ya mutu. To su suka yi masa wannan musla, aka kasa gane shi, sai ‘yar uwarsa ce ta gane shi da ɗan yatsansa. To dama dai ya yi missing ɗin yaƙin Badar, don haka ya ce in Allah sake nuna masa wani yaƙin, Allah zai ga irin rawar da zai taka. Saboda haka da aka zo wannan yaƙi ya kasa ya tsare, aka dinga sara suka. Wato yaƙin Uhudu yaƙi ne mai ban mamaki wanda aka yi abubuwa burjik kala-kala, waɗansu suka zube, waɗansu suka zame, waɗansu kuma suka samu aljanna su kai tsaye. To ba su canza wa Allah ba. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya dawwamar da yabansu da ambatansu. Na'am.
ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما.
Allahu akbar. Liyajzi Allahu as-sadiqina bi sidqihim. Allah ya tabbatar da wato rawar da kowa ya taka da kuma bayyana abin da kowa ya karkare da shi domin ya saka wa masu gaskiya gaskiyarsu. Wa yu'adhibu al-munafiqina, sannan ya rangada wa munafikai azaba. In sha'a, in ya ga dama, aw ya tuba alaihim, ko kuma ya karɓi tubansu. Inna Allah kana ghafurar rahima. Tabbas Allah ya kasance kuma bai gushe ba mai yawan gafara da jin kai. Amma wannan a farko ne, amma Suratul Tauba ta nuna duk wanda ya mutu munafiki aljanna kwalilansa. Yawwa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam da shugaban munafikai ya mutu, Ibn Salul, saboda siyasa da kuma wato kula da ɗansa mumini Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, wanda shi mumini ne gidigi, ubansa kuma shine shugaban Saluliya Fati. To dan Annabi ya nuna siyasa, sai ya zo zai wa Ibn Salul sallah, ya ma ba da alkyabbarsa sallallahu alaihi wasallam, ya ce a yi wa Ibn Salul barmushe da ita. Sayyidina Umar ya zo ya ce, ya manzan Allah, yanzu wannan munafikin za ka yi wa sallah? Ya ce, ai Allah bai hana ni ba ya Umar. Sai Annabi zai kabbara, sai Sayyidina Umar ya zo ya shiga tsakanin gawar Ibn Salul da manzan Allah, ya ce yanzu wannan munafikin da ya kaza kaza, ya kaza kaza, ya kaza kaza, za ka yi wa sallah? Nan dai aka yi ta tataɓurza. To a ƙarshe sai executive order ta fito, manzan Allah ya fito ƙarara ya ce, Umar, gafara ka bani waje, Allah bai hana ni ne musu sallah. Daga nan sai da Umar dama haka yake, waqafan inda amrillahi wa rasul. To bayan Ibn Salul ne Allah ya sako da raba gardama, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabri. Daga yau an ja layi, eh, kar ka sake tsayawa kai wani sallah a cikin su, kar kuma ka je kan kabarinsa kai masa addu'a. To haka, saboda haka su munafukai in dai sun mutu munafukai, to ba su ba aljanna. Yawwa, amma idan mutum ya tuba kafin mutuwa, to shikenan, kana Allahu ghafurur rahima. Saboda haka manzon Allah ya gaya mana siffofinsu, ko dai annifaqul i'tiqadi ko annifaqul amali, kowanne da irin siffofinsa da ɗabi'unsa. Kuma babu abin da ya fi wato wahalar da musulunci irin munafurci. Ko a yanzu mu ma musulmiya masu rigar musulunci su suke ba su suke wajoji da musuluncin ba. To Allah ya shirye masu rabo cikinsu.
Ya mana maganin waɗanda ba mu shirya ba. Allah ya ba mu kariya, ya tsare mana imaninmu da addininmu. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya shirye shugabanninmu, ya yafe zunubanmu, ya biya bukatunmu na alkhairi, ya cika mana da kyau da imani. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أنت أعلم بذنوبنا فاغفرها، وأنت أعلم بعيوبنا فاسترها وأصلحها، وأنت أعلم بحوائجنا فاقضها ويسرها وبارك فيها. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك،